Mata a birni da ƙauye sun duƙufa wajen yin sana'o'i daban-daban don dogaro da kai da kuma samun rufin asiri. Ku kasance da Nafisa Abdulkarim don jin hirarta da matan karkara masu sana'ar ɗinki.
Tauraron mu, ni na fi sanin ki da Ummu Jafar, amma saboda masu kallon mu za mu so mu ji cikakken sunan ki da kuma tarihin ki.
Na. Farko dai sunana Zainab Hussein. Ni haifaffiyar jihar Adamawa ce a unguwar Gimbarot. Aure ne ya kawo ni jihar Kano. A yanzu haka ina zaune a Rimin Kebe. Na'am, shine hakikanin tarihi na a taƙaice.
A taƙaice. Sai bayan nan aure, yaranki da sauransu, kuma kafin mu zo kan sana'o'in da kike yi a yanzu.
Na'am. ‘Ya'yana a yanzu ina da ‘ya'ya biyar. Maza uku, mata biyu kenan. Na shidan su ya rasu. Na'am.
Sai wane irin sana'a kike yi?
To, sana'o'i gaskiya alhamdulillahi. Sana'o'i muna da na iya sana'o'i kala kala. Aƙalla za su kai kaman kala shida.
Masha Allah.
Sosai ina ɗinki, ina yin jakunkuna, sannan sarƙa da ƴan kunne, sannan ina mantaleto, sannan sabulu irin wannan na ruwa, sabulun ruwa ina yin shi.
Masha Allah. Eh, masha Allah.
Na'am.
Za mu so mu ji ina ko ya kika koyi daga sana'o'in nan da kika iya.
To, alhamdulillahi gaskiya sana'o'i na a da shekarun baya da suka wuce, ko in ce tun da na yi aure. Sana'a dai sai sana'a irin na mata na cikin gida haka wanda bai taka kara ya karya ba. Irin sana'ar su mai, itace haka da magi na saida su, amma ba wasu shahararru ba ne gaskiya. Duka dai a cikin gida ba wani mai yawa nake yi ba, maƙota suna shigowa suna saya. To daga baya Allah cikin hikimarsa, ko kuma in ce shekara 5 baya da suka wuce, haihuwar Ja'afar kenan.
Eh.
Tun da na samu cikin Ja'afar dai aka haife shi, na samu Allah ya jarrabe ni da wata larura. To sakamakon wannan laruran kuma sai na fara ɗinki. Na fara waɗannan sana'o'in. Na'am.
Alhamdulillah. Lokacin. Sai waɗanne nasarori haka kika samu daga ciki ko daga sanadiyar sana'an nan da kike daga lokacin da kika fara zuwa yanzu?
Gaskiya nasarori suna da yawa, suna da yawa. Dan nasarori ba za ma su ƙirgu ba. Tun da a wannan lokacin kafin na fara sana'ar da yanzu, gaskiya yanzu na tsaya da ƙafafuna. Dan yanzu bana tsayawa in ce sai mijina ya yi min sannan. Kafin ya yi min, na yi komai, duk abin da nake buƙata na yi shi. Nakan taimaka wa mijina, 'yan uwana, kai da duk ma maƙota wanda ya cancanci in taimaka mishi ina taimaka mishi. Kuma ina taimaka kaina sosai sosai. 'Yan uwana suna amfana da sana'ar da nake sosai.
Alhamdulillah. Sai kasancewar sana'o'inki ba mai ƙarfi ba ne ba a lokacin da kika zo kika samu laruran nan, za ki kwatanta irin halin da kika shiga a lokacin nan yanzu?
Na'am. Gaskiya ban taɓa shiga wani hali na tashin hankali da damuwa irin wannan lokacin ba. Gaskiya. Tun da na haifi yara huɗu a baya, gaskiya ban shiga wani tashin hankali ba saboda da haihuwan da zan yi, nakan tsinci kaina cikin mawuyacin hali tun daga kan na fari har kawo kan Ja'afar ɗin. Ban san inda hankalina yake ba saboda ina bleeding haka, ina ban san ma na haihu ba sai bayan na haihu da kwana ɗaya biyu sannan ma in dawo hayyacina in san halin da nake ciki. To Allah kuma sai cikin ikonsa haihuwan Ja'afar, to Allah ya kawo min haihuwan da yanayin yadda nake yi baya haka shi ma na yi shi. Ina shan wahala gurin lebo, ina shan wahala sosai. Muka tafi asibiti. A nan dai Rimin Kebe a nan nake. Muka tafi asibitin Murtala, kwana na ɗaya a can. Sai Allah ya sauke ni lafiya a wannan lokacin. Ba tare da wani larura ba tare da komai ba. Muka dawo gida muna farin ciki. Bayan na haife shi da na yi kwana 5 saboda jiri na ɗauka na da sauransu ba zan iya tafiya ba. Na yi kwana 5 a ɗakin hutu na asibitin Murtala. To bayan nan kwana 5 da na yi muka dawo gida lafiya ta ƙalau. Aƙalla na kai wurin kwana 35. Ba zan manta da wannan ranan ba bayan haihuwar Ja'afar.
Bayan haihuwar shi.
Har in koma ga Allah ba zan manta da wannan ranan ba saboda mun ga tashin hankali. Wata rana lokacin kwana 35 kenan a wannan ranar, ranar Juma'a. Kawai na yi alwalan sallar la'asar. Ina zaune haka kafin tashi daga alwala in je in yi sallah. Kawai ni ba fitsari nake ji ba.
Na yi ɗahara, na fito, na zo na yi alwala. Kawai ina tashi miƙe wannan zan yi, sai na gani na jiƙe. A'a, abin sai ya bani mamaki. Na ga cewa ni dai ban zuba ruwa a jikina ba, kuma ni ba fitsari nake ji ba. Hankali na ya matuƙar tashi. Sai na taɓa jikina, na ji na jiƙe, na ce to me yake faruwa? Sai na koma banɗaki, to ni ban ji alama ina fitsari ba, ina jin fitsari ba. Sai na je na wanke jikina, na zo na kuma sake wani alwala. Sai na tafi na je na yi sallah. Can kafin magariba again na kuma ganin dai jikina ya jiƙe. To aƙalla abincin dare dai a wannan ranan gaskiya ban yi shi ba, saboda na shiga cikin tashin hankalin da ban taɓa shiga ba. Na ce to me yake shirin faruwa da ni bayan na haihu lafiya ƙalau? To me yake faruwa da ni a wannan lokacin? To ina cikin wannan damuwar da tashin hankali, sai Allah ya dawo da baban Jafar gida da magariba. Yana dawowa ya zo ya same ni ina cikin damuwa, ce me yake faruwa? Na ce wallahi bani da lafiya. Ya ce lafiya baki da lafiya, me yake damun ki? Rashin lafiyar ne dai har yanzu jirin ne? Na ce mishi ba haka ba ne. Saboda kaga tun la'asar zan yi sallar la'asar, na ga jikina ya ɓaci fitsari. Kuma ni bana jin fitsarin nan. Ban san yadda aka yi na jiƙe ba. Sai ya ce abin da za a yi shine ki kwantar da hankalinki, ki daina ma kuka, mu tafi gida gobe da sassafe, ki bari da safe. Na ce ni fa ba zan bari sai da safe ba. A lalle a wannan daren mu tafi gida wurin su iyayena. Akwai wan mahaifina a nan garin Tudun Murtala kenan. To iyayena suna Adamawa. To wan mahaifina yana nan Tudun Murtala. To haka dai ya bani haƙuri har gari na wayewa ina sallah asubahi na ɗauki hijabi na. Muka tafi gidanmu. Muka je muka samu wan babana, na mishi bayani ina kuka. Sai ce ki kwantar da hankalinki. Ai ga asibiti nan, mu je mu koma ɗakin da kika haihu. Mu je mu musu bayani. Hankalinsu ya tashi sosai. Na ce to a lokacin ko karyawa ba su yi ba muka tafi asibitin Murtala. Muna zuwa ɗakin haihuwa na Murtala. Sai na musu bayani, na ce gashi gashi abin da yake faruwa. Sai suka ce wannan larurar ba tasu ba ce. Mu tafi gurin gani doctor ranar Alhamis kenan, sati idan ya kuma zagayowa. Mu je ranar ake ganin shi ko Talata.
Ma'ana ku sake dawowa bayan sati ɗaya kenan.
Eh, tun da ranar Juma'a ne abin ya same ni, washe gari Asabar sai muka je asibiti ɗakin haihuwa. Sai suka ce mana ai wannan kes ɗin ba nasu ba ne. Mu tafi gani doctor mu je mu gan shi. Wannan kes ɗin nasu ne. To ni kuma na ga sati ai yayi yawa. Sai na kama yi musu kuka. To a wannan tashin hankalin muka dawo gida, na ƙi dawowa gidan mijina. Na ce ni ko ba zan dawo gidan ba. Gani nake a gidan ai na samu, ba zan kuma iya zama ba, sai na samu lafiya zan dawo.
Lafiya za ki dawo.
To sai na tafi gidan babana, na je na zauna tsawon wannan kwanakin kafin satin nan ya zagayo. To ran da kwanakin suka cika, to a wannan ranan sai muka koma asibiti. Muka yi sammako asubar fari muka je muka bi layi, Allah ya taimake ni na ga likita a wannan lokacin. Sai ya ce mini wannan kes ɗin in tafi ɓangaren VVF, nan zan je in ga likita.
A nan asibitin Murtala.
Eh. To shikenan muka tafi, a lokacin ban ma wuce ba sai muka wuce tsakaninsu babu nisa. Sai muka ƙarasa. To muna zuwa sai na musu bayanin abin da yake faruwa. Sai suka ce ai fitsari ne, larurar fitsari ne ya same ki, amma Allah ma ya taƙaita miki, ba mai yawa sosai ba ne ba. Ki kwantar da hankalinki, zuwa wani lokaci in sha Allah in dai kin bi dokoki da shawarwari da za a baki, in sha Allahu za ki ga dace, za ki ga kuma nasara, Allah zai baki lafiya. Na ce to. Sai suka ce ai yau ranar Asabar ce, Alhamis ce, ba a ganin likita a yau. Sababbin patient sai ranar Lahadi ake ganin likita. Na ce to shikenan. Sai muka taho da ni da matar babanmu da kuma baban namu da baban Jafar. Sai muka taho gida. Muna zuwa gida sai kuma ranar Lahadin muka kuma yin sammako. A lokacin sai muka je ɓangaren VVF ɗin. Muna zuwa sai na samu patient gaba ɗaya an cika wannan wurin. Ina cikin tashin hankali sosai muka je. Wallahi ina ganin mara lafiya. Ni a da ina ganin kamar ma ba mara lafiya sai ni. Saboda a lokacin na manta da wani ma dama ana laruran fitsari.
Sai ke tunanin kamar ke kaɗai ce kike kamar ke kaɗai ce ne ke cikin halin.
Eh, kamar ni kaɗai ce nake cikin wannan halin. Na manta cewa ana irin wannan larura. Wallahi kwata-kwata na manta, hankali na a tashe yake, matar babanmu muka je da ita ina ta kukan nan. Tun daga wannan ranar da abin ya same ni kullum ina cikin kuka. To sai muka je wannan ɗakin. Muna zuwa ɓangaren VVF na ga patient a tare suna da yawa. Wata ma tana tsaye kamar ruwa aka kwara mata a jiki yana bin ƙasa. Ina ganin su wallahi cikin ikon Allah sai na ɗan samu nutsuwa.
Sosai.
Sai na ɗan ji daɗi, na ce a ashe mutane dai suna da yawa, ba ni kaɗai ba ce. Na ga mata ba adadi.
To sai na ɗan samu nutsuwa, muka zauna tare da su kafin lokacin ganin likita. Kafin dai zuwa ƙarfe 1 na ga likita, aka je muka shiga ɗakin da ake ganin ɗakin tiyata, aka duba ni. Sai aka bani shawarwari, aka ce to an ban sati 2. Aka ɗora ni akan shawarwarin da ake ba wa mara lafiya a wannan lokacin. Aka ce in kiyaye, tabbas idan na kiyaye dokoki tun da nawa bai tsananta sosai ba, in Allah ya taimake ni insha Allah in na bi doka to ko za a samu, za a zauna lafiya. Dama ma masu karin magana suka ce a bi doka a zauna lafiya.
A zauna lafiya ƙwarai kuwa.
To idan na bi dokokinsu insha Allahu zan samu nasara in Allah da kuma Allah zai bani lafiya. Na ce to insha Allahu. Kafin sati biyun nan dokar da suka ɗora ni aka yi na shan ruwa da na tsafta duk dai na bibbi su. Shan ruwa ba sai na ji ƙishin ruwa ba, ko da yaushe kawai in yi ta shan ruwa. To a wannan lokacin sai na bi dokar. Kafin sati biyun yayi na kuma dawowa again ranar Lahadi kuma muka dawo. Aka kuma duba ni, sai aka kuma ƙara min sati 2. A wannan rana aka ce idan na kuma dawowa in dai fitsarin bai ragu sosai ba to aiki za a min. Aka ga takarduna dai aka ciccike min. To hankali ina jin an ce aikin nan, na ga cewa ga wasu matan an musu aiki suna yawo da po da roba a ciki. Na ce yanzu ni ma cikin wannan halin zan shiga. Wani sabon tashin hankalin ya kuma samu na, aka ce min aiki za a min. Na ce to muka dawo gida dai addu'a 'yan uwa kowa ina jajanta min halin da na shiga ciki. To muka dawo gida a wannan sati biyun kuma na zo nan ma na kuma bin dokar su dai ban fasa ba, shan ruwa ba adadi. Ko ban ji ƙishin ruwa ba, daman dokar fitsari farko shan ruwa.
Ba za ki sha shan ruwa.
To wannan shan ruwan na zo na yi ta yin shi, na yi ta yin shi aƙalla dai wata ɗaya. Sai na kuma komawa sati biyun farko da na biyu wanda aka kuma ban, kin ga ya zama wata ɗaya kenan.
Eh.
Na kuma komawa sai suka ce alhamdulillahi gaskiya fitsarinki in dai har Allah ya taimaka kika ci gaba da bin doka ba sai an miki aiki ba. Tunda wannan dokar da nake bi wallahi cikin ikon Allah sai yake baya baya. Da sai ya jiƙa ni sosai, amma tunda na zo suka ɗora ni akan wannan dokokin sai na fara jin abin ya fara yana baya baya yana sauƙi.
Sauƙi raguwa.
To Allah cikin ikonsa ba min aikin nan ba. Sai da na kai dai gurin wata 8 ina zuwa ganin likita. A ɗora ni akan wannan shawarwarin a bani wancan. Allah cikin hikimarsa fitsarin sai Allah ya ɗauke min shi.
Alhamdulillah.
Baya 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 haka nake ta yi nake zuwa. Wallahi to a wannan lokacin ina zuwa ganin likita. To a lokacin Allah sai ya haɗa mu da Baban Musa wanda ake kiran shi asalin sunan shi Musa Isa. To Allah sai ya haɗa mu da shi a lokacin ya zo ɗaukar sunayen waɗanda suka kamu da wannan laruran cewa ana tallafa musu saboda halin da suka shiga na tashin hankali, damuwa, sannan kuma dukkanin mai irin wannan laruran yana da buƙatar taimako sosai, kuma sannan yana shiga wani hali na tashin hankali da damuwa har 'yan uwa su tsangwame shi ya shiga wani hali dai mara kyau. Wasu ma har yakan sa su baro gidajensu su gudu su taho inda feshin tsofaffi suke su zauna kawai tunda sun koma gidajensu ba sa samun kwanciyar hankali.
Ba samun kwanciyar hankali.
To ana ɗaukan sunayensu. To a ranar na je sai ce ya suna ina sana'a ne, sai na ce mishi ya kalli katina cewa ga aikin da aka rubuta za a yi min, sannan ga irin larura ta alhamdulillahi ya fara baya. Sai ya ƙara ban shawarwari ya ce to tabbas idan kika bi shawarwarin nan ba za a yi miki aiki ba, amma in kika yi wasa fa wallahi sai an miki aiki. Dan kin ga yadda 'yan uwa ki gode ma Allah, ma Allah ya taƙaita miki, ki gode ma Allah. Na ce alhamdulillahi. Ya ce to kina sana'a ne a gida? Sai na gaya mai na ce mishi eh ina sana'a amma kamar itace da su mai, ina ɗauko mai ina sayarwa. Ya ce man drum ake kawo min? Na ce a'a. Ya ce to mijinki zai baki ki zo ki koyi sana'a, daman sana'an nan mara lafiya ake taimakawa. Ya ce kin ga ke ma kin zama patient ce ke ma a cikin mu kike. Mijinki zai bar ki zo ki koyi sana'a. Na ce to zan je in ba shi shawara, muyi shawara da shi idan ya amince zan zo na gaya maka. Sai ya ce min to lokacin da na gaya baban Jafar bai ƙi ba, tunda a lokacin shi ma hankalin shi a tashe yake. Na zo na gaya mai sai ya ce to shikenan ba komai, idan Allah ya kai mu lokacin zan je in koya, tunda a cikin 'yan uwa ne patients gaba ɗaya sai mu je mu. Na ce to Allah ya nuna mana. Allah cikin hikimarsa muka dawo gida ina ta zuwa ganin likita ban fasa ba. To a wannan lokacin sai lokacin training ɗin yayi. Wallahi ban taɓa tunanin zan yi ɗinki ba, ni dai ina sha'awar yi ɗinki amma ban san ya ake yin shi ba.
Ki ba kuma baki yi tunanin ko ki koya ba ko ki fara ba.
Eh ban damu ma in yi, tunda ni bani da keken, sannan kuma bani da kuɗin siyan shi, ban kuma damu ba. To a wannan lokacin sai aka ɗau sunan mu muka fara aikin nan. A gurin training ɗin mu a Kwalli muka yi shi, asibitin Kwalli na 'yan fitsari.
Eh.
To a wannan lokacin muka je muka yi wannan training ɗin, Mu ne 'yan training ɗin farko a lokacin na tallafi ba na 'yan fitsari.
Da aka fara na tallafi?
To mu aka fara yi na ɓangaren dai ƙungiyar su baban na yanzu kenan.
Yes, eh.
To mu aka fara yi da mu shekara gurin 5 kenan da suka wuce. To muka zo muka yi wannan training ɗin, Allah cikin hikimarsa ban iya ko sa zare ba. Wallahi a nan na koya, na iya taku, na zo har aka koya mana ɗinki, aka koya mana saƙa da haɗa sarƙa da 'yan kunne da kuma masu mai da ƙuli.
Yanzu bid ɗin nan.
Waƴannan 'yan ƙauyuka suka ce su mai da ƙuli suke so. Duka dai taron patients ne a wurin.
A wurin.
To sai muka koyi waƴannan sana'o'in. To aka zo aka yaye mu ranar yaye wata sati 4 muka yi. Aka koya mana wannan training ɗin.
Sati 4.
Kuma Allah cikin ikonsa wallahi ɗinkin sutura, riga da zani tsaf zan ɗinka miki shi. A cikin sati 4, eh.
Sati 4 ko koya ba da kuma jakunkunan nan da kike da sauransu duk sati 4 aka
A cikin sati 4, eh, a cikin sati 4 lokacin jakunkunan post na fara koya. Eh. To a cikin sati 4 sai na koyi yadda ake yankan riga. To sai na mai da hankali dai akan ɗinkin kaya kawai a lokacin na mai da hankali. Ban damu da yin jaka ba. Na mai da hankali kan ɗinkin kaya, na dawo gida nake ta yin ɗinki, ina ta yi. To a wannan shekaran kafin azumi muka yi shi, ana ga azumi saura bai fi wata 3 ba muka yi training ɗin a wannan lokacin. Wallahi ina mai tabbatar miki sallan azumi na ci kuɗin ɗinki ya kai 4,000 ko 5,000.
Kika fara da kanki, alhamdulillah.
Wallahi an kawo mani ɗinkuna sosai.
Har kin samu kenan kin yi ɗinkunan sallah a lokacin bayan training ɗin.
Eh, maƙota na aika na ce ina ɗinki. In an kawo min wanda na ga aka kawo min design ɗin da ya bani wahala ba zan iya ba, sai in je wurin ƙwararrun teloli sai su yanka a gabana in gani. To in sha Allahu idan aka yanka ko na gani, ni ma ko sai na kuma yi wa wata irinsa. To da haka dai a sallan nan sai da na samu ni ma a sallan nan da kuɗin ɗinki na yau 'ya'yana ɗinkin sallah.
Sallah ta sarki.
Na siyo musu shadda da atamfa.
Kuma kika musu ɗinkin.
Suka riƙa murna ni na ɗinka musu da kaina a lokacin. Baban Jafar yayi ta mamaki ya ce ke fa baki iya ɗinki ba amma kuma gashi yanzu.
Allah sarki.
To wallahi tun daga lokacin na mai da hankali da ɗinki. To wata rana muna zaune ina ta ma ɗinkin ina kan keke sai Baba Musa ya kira ni a waya yake ce Maman Jafar, dama an gaya muku dokokin duk wanda aka tallafa wa da jari aka bashi abin sana'a za a zo a ga yana yi ko baya yi. Idan yana yi, idan wani tallafi za a iya taimaka mai in dai bashi da jari za a bashi. Sai na ce to shikenan Allah ya kawo ku kamar dai zuwan nan naku ba zata ya yi min ina kan keke sai ya ce min to yau za mu zo.
Kai ka gamsu.
Na ce Allah ya kawo ku. Na musu kwatancen gidana sai suka taho. Suna zuwa suka kira ni sai na muka ƙarasa gidan. Suka ganni na baje kaya ina ta ɗinki na. To sai ya ji daɗin ɗinkin da nake ya ce gaskiya kina da mai da hankali, ki ƙara mai da hankali. Na ce baba a yanzu gaskiya alhamdulillah na iya ɗinki sosai. Ni yanzu jakunkuna ma nake so in ci gaba da koyon ɗinkin. In na samu jari labari nake bashi. Na ce idan na samu jari na na tara zan samu in je Wambai in siyo fatoti.
Eh.
Manyan zan fara yi. Da ƙanana na iya. To amma yanzu manyan zan fara yi. Sai ya ce ni ko idan kika je kika koya zan baki jari. Ko nawa ne wallahi in dai har kika iya jakunkuna zan baki. Ki je ki tambayo matar za ta koya miki a nawa za ta koya miki.
Ke kin samu mai koyar da jakunkunan kenan.
A Brigade A. Wata ce 'yar ajin mu mun yi makaranta ɗaya a Gama Tudu. Tana yin jakunkuna. Sai na ce zan je wurinta tana manyan jakunkuna ita sai ta koya min. Tunda ni ban iya manya ba ƙanana na iya. Sai ce ki je ki tambayo ta akan nawa za ta koya miki. Na ce mai to shikenan. Sai na je gidanta na tambayo ta. Sai ta ce ai ba ta karɓi kuɗina ba. Kawai in zo ta koya min. Ai na wuce in biya ta kuɗi sannan ta koya min. To na zo na gaya baba abin da ta gaya min. Sai ya ɗauko 5,000 ya ce min gashi ki je ki siyo fata. Ki zo ki fara yi. In yayi kaɗan eh.
Kayan aikin da zaki amfani da su.
In yayi kaɗan sai ki gaya min yanzu ba kuɗi a jikina. Na ce to shikenan na gode. Na taho kamar da wasa wallahi na fara yi shi ma kafin sallar layya again. A sallar nan na layya na yi jakunkuna da yawa na kai su Wambai. Kafin sallah in kai a sare su a ban kuɗin kuma siyo wasu kayan aiki.
Eh,
To da haka dai gaskiya alhamdulillah na ga ci gaba, na ga nasarori iri iri. Wallahi wanda da ban same shi ba sosai ma kuwa.
Sai me za ki ce ɓangaren kin san muhimmanci da kuma tasirin sana'ar nan da ta miki da sauransu wajen zamantakewa, inganta zamantakewa, irin ƙarin zumunci da sauransu da kyautatawa.
Sosai. Sosai sosai.
Me za ki ce wa mata, musamman 'yan mata, wajen dagewa da koyon sana'a da ganin cewa sun dogara da kansu ko sun tallafa wa kansu da kuma junansu?
Gaskiya. Gaskiya mata ya kamata mu tashi tsaye mu farka daga bacci. Ko sana'an nan ta cikin gida ne kar mu raina. Mu riƙa yin sana'a cikin gida. In ɗinki ne mu riƙe shi hannu bibbiyu kar kina da abin sana'a ki wulaƙanta shi. Wallahi ko mijinki yana da shi.
Ki kasance mai dogaro da kanki. Wallahi idan kika ce za ki tsaya namiji ba ni ba ni, shi kaɗai ma zai sa ya tsane ki. Yau ki ce ba ni kuɗin kaza, gobe ki ce ba ni kuɗin kaza, jibi ki ce. Wallahi shi kaɗai yana jawo zamantakewa ɗan samu matsala. Amma ki riƙi sana'arki wanda idan ya miki falillahi alhamdu, to ya ji shi ma da abin da zai kawo abincinku, suturarku da 'yan kayayyakin da zai siyo muku. Wannan ma kaɗai ta ishe shi, ke kuma ki taimaka mishi abubuwan da ya gaza, ke kuma sai ki. Idan kuma namijin naki Allah ya sa mai shi ne kuma mai zuciyan yi ne, yana miki komai, ke kuma kuɗin da kike samu ke ma kya tallafa wa kanki, ƙara tallafa wa kanki da 'ya'yanki da kuma 'yan uwa. Ga maƙota. To yana da kyau mace ta nemi sana'arta ta riƙa tallafa wa kanta, ta tsaya da ƙafafunta. Kar ta ce wai ni mijina mai shi ne ba zan nemi na kaina ba. Abin mamaki sai ki ga wata macen ma mijinta ɗin ba mai shi ɗin ba ne ba, sai ki ga kuma bata damu da yin sana'ar ba, bata damu ba, ita dai wannan riba kuɗin cefanen a shi ta maƙalewa. Kin gani? Bai kamata a ce mata sun tsaya a kan haka ba, lalle namiji ne zai maka. Yana da kyau ki nema. Inda ni tun farko ina sana'a duk da dai ba mai wanda ta kara karya ba ne, amma alhamdulillah. To kuma sai Allah ya kawo min ci gaba. Kin gani? To ina fata Ubangijin Allah ya ƙara rufa mana asiri, mata kuma su tashi su nemi sana'o'insu da za su taimaka wa rayuwarsu, su taimaka wa mijinsu da 'yan uwansu baki ɗaya.
Sai akwai tambayar mu ta ƙarshe da muke cikin shirin, kasancewar sunan shirin mu Tauraruwa. Mai haska matan Arewa da kuma nuna ababen koyi ko taurarin Arewa.
Ƙwarai da gaske.
A rayuwarki ko kuma a waɗanda kika sani, wace ce kike ganin ta a matsayin abin koyi ko kuma ta kasance tauraruwarki? In aka ce wace ce tauraruwarki, za ki ce wance ita ce tauraruwarki. Amma zai iya kasancewa namiji, ba lallai sai mace ba.
Gaskiya. Gaskiya tauraruwa ta ita ce gaskiya Hafsat Inuwa. Gaskiya saboda mace ce Allah ya ba ta tawakkali, mai haƙuri, da ma ta shiga cikin gwagwarmayar rayuwa. Gaskiya ina tausayinta kuma sannan tana burge ni sosai saboda ta kasance mai tawakkali. Aƙalla ta kai wurin shekara 18 ko 19 ko 20 tana da larurar nan na fitsari. Alhamdulillahi. Kuma ba ta nuna damuwarta tun abin yana damunta har kuma Allah ya kawo mata dangana. Har yanzu dai alhamdulillah jikinta da sauƙi. Gaskiya ina jinjina mata. Ita ce tauraruwa ta.
To, alhamdulillah. Mun gode sosai Malama Zainab. Da ƙara buɗe, Allah ya sa a fi haka a gaba.
Amin da san Annabi, amin na.
Amin, insha Allah.
Ku ci gaba da kasancewa da shirin Tauraruwa don ganin hirar ta gaba tare da Umma Iliyasu, mace mai ƙwazo da jajircewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko kafin ma mu shiga cikin sana'ar ko aikin da kike yi, ɗinki da sauransu, saboda masu kallon masu ga ayyukan da kike yi, za mu so mu ji tarihinki da kuma yadda aka taso.
Eh, eh, to alhamdulillah, ni dai na taso a Gabasawa, nan aka haife ni, a nan na yi karatu na har Allah ya sa dai na kama wannan sana'a na yi firamare. To da na yi firamare, daga firamare gaskiya ban daɗa wani abu. Zan yi ban yi ba sai haka a girma na, na koma na fara karatu kuma na daina. To amma har gobe ina da buri in sha Allahu bana ma nake da burin zan daɗa komawa don iya karatu.
To, masha Allah, Sai yanda ya wane yanayi aka taso, wane yanayi aka yi yarinta, kuma waɗanne irin abubuwa ake iya tunawa da su a lokacin.
Eh to wannan rayuwa gaskiya mun yi rayuwa mu dai rayuwar mu akwai tsanani a wajen mahaifanmu, gaskiya sun ba mu tarbiyya mai kyau. Dan mu yaro ba ma zai fita wani guri ba, ko da yaushe ana sa ido a kansa. A gaskiya haka rayuwar mu ta taso. Har ya zuwa dai ka ɗan yi ɗan shekarun da kai ba wasu masu yawa ba aka yi maka aure. Har dai Allah ya sa ka kawo yanzu dai gashi a halin da ake ciki har ka girma ma gashi kai ma kai naka yaran kuma kai ma kake ɗan kwatanta irin tarbiyyar da aka baka akan naka yara.
Me ya baki sha'awa har tunda duk da kin san wani lokacin ka taso kana yi ko da wasa da sauransu, har kika ji cewa to bari in ma shiga ma ɗinki ma in maida ɗinki sana'a haka a lokacin?
Mm. Eh to gaskiya na yi sha'awarsa ɗinki. Na yi sha'awarsa to da ba ma na mata nake yi ba, ina har na maza. Eh to.
Da ba ni da ƴa mace sai maza. To ni nake musu ɗinki har ma ake kawo mun na mazan ma nake yi.
Na maza ma.
In yi na maza, in yi na mata. To kuma da na samu mace sai kuma na watsar da na mazan nake yin na mata.
Kika mata.
Mm.
Yanzu zuwa yanzu ma ba kya na maza, na mata kawai kike yi.
Na mata kawai nake yi.
A cikin yaran ki da ke maza sun fiya suna ɗinki su ma?
Eh, guda ɗaya ne yake yin ɗinki.
Ɗinki kuma duk a wajen ki suka koya ko
A gurina ya koya.
a ke kika ɗora su a kai ko su suka gani suka sha ko ya suka
Su suka yi sha'awa dai kawai. Su suka yi sha'awa suka yi.
so sun taso sun ga kina yi yau da gobe irin
Eh, akwai kuma ƙarama tana nan, ita ma da zare da alluran tana yi.
yanzu. Ta fara koya kenan ita ma yadda kike koyo sauransu.
Tana yi, eh.
To Hajiya, a lokacin banda wane ƙalubale aka fuskanta kafin a shiga sana'a?
Ga sana'a? Eh to ba wani.
Ko na sana'a da kuma rayuwa ma gabaki ɗaya, irin ƙalubalen yau da gobe da sauransu da aka fuskanta.
Eh to gaskiya a yanzu ne dai muke fuskantar ƙalubale na kamar mutum gashi za ka ga kamar atamfa zani bai yi masa wahalan saya ba, amma kuma kuɗin ɗinki sai ya gagara. Shine wannan yake maƙale mana, shine ƙalubalen da muke fuskanta a yanzu dai, musamman ma a wannan zamanin na kwanan nan.
To ya kuke yi wajen ganin kun rage aukuwar irin wannan ko kuma an rage samun faruwar irin hakan?
Eh to shine ma dai gaskiya silar a bana ban karɓi ɗinki da yawa ba. Saboda idan dai aka kawo maka ɗinkin nan yanzu, da dai ba laifi, amma yanzu ma ba wai na ce kowa ba. Wasu 'yan tsirari haka, wasu za su kawo maka ɗinki su baka kuɗinka, wasu za su kawo kana ɗinka su baka kuɗinka cash su karɓa, wasu kuma idan suka karɓa ba za su baka ba ma kwata-kwata. To wa'annan matsalolin su muke fuskanta wani lokaci.
Daga an kawo miki ɗinki kawai ɗinkewa kike kawai ki ajiye sai an kawo?
Eh, zan ajiye, eh.
Ki san wasu sukan yi sai ka kawo ɗinki, sai ka kawo kuɗi za a maka ɗinki.
Sai ka kawo kuɗi sannan ka karɓa. To inda ake samun matsala, ai kin san nan kamar ba wani babban gari ba ne sosai. Duk yawanci mutum ɗan uwanka ne.
Na'am.
To za ka ji nauyin ka hana shi. Sai ka kaman ka yi masa rashin mutunci. To shine dalilin da ya sa gara kaɗan rinƙa saisaitawa kana karɓa daidai ka duba wanda zai baka ka ba shi.
Kina ganin irin wannan na da alaƙa saboda yanayin garin da kamar ko cikin gari, cikin garin Kano ko cikin birni ne zai bambanta da yanda ake samu yanzu ko kuma yanda mutane suke kawo ɗinki kuma irin matsalolin da kuke fuskanta yanzu na a kawo ɗinki ba a kawo kuɗi ba ko kuma ya abin yake?
Eh. Eh to gaskiya ba ya sha banban. Mu nan ɗin da yanda na gaya miki nan ɗin dai shine za a yi haka. Amma idan cikin garin ka kai, ai dole sai ka ba da kuɗi za ka karɓi ɗinki. Wani ma sai ka ba da deposit.
Wane nau'in abinci kika fi sha'awa ko kuma kika fi so?
To gaskiya ni na fi son abinci mai ɗan ruwa-ruwa.
Kamar misali kamar wanne ya fi kwanta miki?
To ni dai a gaskiya tun da aka fara azumin nan ma dai a taƙaice ni in ban da ruwan ti bana iya cin abinci. Zan sha ti, zan sha ti ma sai da asuba zan ɗan sha kaɗan, sai dai ruwan sanyi, juice idan na haɗa.
Eh.
Amma bana iya cin abinci tun da aka kama azumi.
Me yasa? Saboda
Wallahi bana iya ci dama abinci. Amma kamar haka su ƙosai ko dankali soyayye kamar wannan zan iya ɗan ci kaɗan. Amma abinci dai haka bana iya cin sa da azumi.
azumi. To kamar in ba lokacin azumi ba ne ba misali, ba lokacin Ramadan ko ba watan Ramadan ba, wane irin abinci kika fi jin daɗinsa?
Mm. Mm. Shi ɗin dai wannan da na gaya miki.
Shayi.
Wallahi tallahi ni kam idan na je idan za ki bani wannan shi ke nan.
Sai ce ko kina da alaƙa da Larabawa?
Ai wanda nake tare da shi ɗan Sudan ne.
So ta haka kika saba da.
Haka ya tarar ni da aƙidata.
To masha Allah sai to in kuma ɓangaren abinci ko abinci kin fi son abu mai ruwa-ruwa, to ya zan ce miki kuma wane abin sha kuma kika fi so kenan?
Wallahi na fi so. To abin sha dai ai shi ne dai to. Shi ne dai mai ruwa-ruwan nan dai shi nake so.
Abu ɗaya ɗin ne.
Gaskiya.
Alhamdulillah. Yaran ki fa?
Mm.
Alhamdulillah. Ya su nawa ne ko kuma Kuma wani ya yanayin makarantarsu da kuma zuwansu na yau da gobe?
Yara na su bakwai ne. Guda uku sun yi kandi. Ɗaya yana Kumbotso, ɗaya bai biyu kuma ba su tafi ba wata makarantar, amma muna nan dai za su tafi in sha Allahu.
Allah taimaka.
Amin.
An ɗau tsawon wane lokaci daga lokacin da maigidanki ya rasu?
Ya kai shekara 9.
Ya kuke wajen tafiyar da gidan da kuma kula da ilimin yaran da kuma tarbiyyarsu daga lokacin?
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah, kin san mutumin da ya taho daga wata ƙasa ma ya zo akwai bambancin ɗabi'u. To gaskiya mu dai alhamdulillah. Daga fannin ba da tarbiyya da dai tarairayar yaransa, iyalinsa ma gabaki ɗaya, za ki mamaki.
Tarbiyya hannun mutum biyu ne ke yi da sauransu. Yanzu da ya dawo kuma nauyin zan kusan cewa ya dawo kanki na mutum ɗaya. Ya kike yi wajen ɗauka ko kuma ci gaba da ɗaukan wannan nauyin?
Eh to ina kwatantawa, amma kuma da ke a gida nake, gani da 'yan uwana gabaki ɗaya, su kuma su ne ai a kansu yara.
Masha Allah. A wane abu ne kike tunawa da shi in kika tuna yakan tuna miki da maigidanki haka da mata?
Wallahi ko da yaushe ni dai ina tunawa, don ko da yaushe idan zai shigo, yaran suna nan, kowanne zai ɗaga kowa ɗaya bayan ɗaya ya ajiye shi, ya ɗaga wannan ya ajiye shi, ya ɗaga wannan ya ajiye shi. Kullum idan na kalli yaran ina tuno da wannan.
Sai a kamar a lokacin da kina koyar da ɗinki?
Ina koyar da ɗinki.
Kina koyar da ya aka yi kuka fara koyarwa, sai kuma ya aka yi kuma daga baya har aka zo aka daina, za mu so mu ji wannan.
Eh to alhamdulillah. Koyarwa wa shekara na kai shekara kaman 20
Da koyar da ɗinki.
lokacin ƙwarai. Na kai kaman shekara 20 da koyar da ɗinki. An zo an same ni an ce ana so za a buɗe Women Center a Gabasawa. Idan aka buɗe Women Center ana so a ɗauke ni zan rinƙa koya ɗinki. Don gaskiya a lokacin fa ba wanda yake ɗinki kamar nawa. Duk yawanci ma idan kika bi garin nan, yawanci ɗaiɗai ne ba ni na koya musu ɗinki ba. Suna nan kuma sun bunƙasa. Wasu har sun fi ni bunƙasa ma.
Mata ko da maza?
Mata. To sai ya zo sai ya samu babana, ya masa bayani, shi wanda ya zo min da wannan labari ya je ya samu mahaifina ya masa bayanin cewar ana so za a buɗe Women Center amma ni za a ɗauke ni yau.
Kamar cibiyar koyar da mata sana'o'i kenan a lokacin.
Yauwa. To amma za a ɗauke ni in zama ina koyar da ɗinki. Ya ce to ba komai, Allah ya taimaka. To da na samu ya yarda, ni ma sai na samu ƙarfin gwiwa. Da aka zo aka sanar da ni, ni ma sai na yi na'am. To ana nan ana nan har aka zo aka buɗe Women Center, muka je ana koyawa ana koyawa, sai ya zamana mun samu ɗalibai sosai. Waɗanda suka koyi ɗinki a gurinmu kam Allah ya yi yawa da su. Kuma duk kowanne yanzu yana alfahari da koyon ɗinkin shi kuma da shi kuma yana nan.
Ɗinki kuma ya kuma sun riƙe sosai suna
Kowanne yana nan yana ɗinki. Kowa yana nan yana ɗinkinsa.
A lokacin da kun koyar da mata za su kai kamar kimanin, za ki iya ƙiyasta mana yawan matan da kuka koyar a lokacin nan?
Eh to gaskiya matan mukan samu kamar dai mutum 20 zuwa 30 suna zuwa makarantar. To daga baya ne da muka samu ɗan matsaloli. Kekuna, kin san abunka da masu koyo. Amma kuma waɗanda suke son abun a ransu ba sa fasa zuwa. Ni ma haka zan ɗauki kekunan nan, kin ga kamar guri ne na mata. To ita hukuma ta gyara mana kekuna ba za ta gyara ba. To wani lokacin nakan ɗauki kekunan in kai a ɗan gyaggyara mana su haka, sai a kawo, sai mu ci gaba da yi. Mu dai ba ma fasa zuwa da waɗanda suka bai abin muhimmanci. Eh, waɗansu amma kuma sai suka daina zuwa.
Har yanzu cibiyar matan na nan inda ake matan ke koyon sana'o'i?
Tana, a'a, sun an rushe ta. Amma muna sa ran za a yi mana a wannan gwamnatin. Muke sa rai don ta yi mana alƙawari.
An ɗau tsawon tun yaushe kenan ko an ɗau tsawon wane lokaci daga lokacin da aka rushe ko kuma kuka daina zuwa Cibiyar matan wajen musamman ko kuma wajen koyar da sana'o'in?
Gaskiya an yi shekaru da dama, za a kai kamar wajen shekara 7 ko 8.
Ina kuka koma da koyar da sana'o'in yanzu?
Ba ma zuwa ko ina. Sai dai sukan zo nan wani lokacin su tafi.
Ɗaliban da kuke koyar da su a lokacin ko kuma sababbi?
Eh, a wasu ne wancan ai sun riga sun abun nan.
Sun tafi, na'am. Ya kike da matan da suke son su koyi sana'a ko kuma suke sha'awar su koya?
Gaskiya game da ni ne kuma wannan. Idan dai suka zo, duk wanda ya zo ina maraba da shi. Duk wanda ya zo ina maraba da shi, zan koya masa.
Ko daga mu'amalar ku da matan da kuke koyarwa, wane dalili ne ko waɗanne dalilai ne kike gani ke sa mata su fara koyon sana'a daga baya su bari?
Eh to gaskiya wasu rashin dai, to me zan ce ma ne. Amma mutum yana da kishi ai ya nema na kansa. Kar ka zauna ka ce ai kai sai an yi maka komai kana zaune, gara kai kishin kai ma a ce ka nema na kanka. Ya fi. Shi ya kawo kai ma ka yi naka sai ka ga matsaloli sun ragu. Amma in ka zauna dai sai mutum ɗaya ne zai maka, to gaskiya da akwai matsala.
Sai banda ɗinki akwai wasu ayyuka ko kuma sana'o'in da kike yi?
Eh to gaskiya na yi zoɓo. Na yi zoɓo. Kuma kin ga zoɓon ma a garin nan gaskiya ya samu ɗaukuwa. Dan lokacin ba ma rasa wuta a garin nan. Ina da komin dare aka kawo zamani. Ana siya ina ƙulla wani ina sakawa. Da ke Allah ya sa na sami lafiyayyen firij aka ɗauki wuta ma ƙanƙara sai ta kwana 3 a ciki bata.
Haka.
Wallahi na yi zoɓo kuma shi ma na samu alkhairinsa sosai ma kuwa. Sai kuma wannan.
Ok, kina itatuwa kenan.
Kuma na sai da kayan ɗinkin ma. Ina sai da kayan ɗinkin ma. Ina sayar da su.
Ga waɗanda suke ɗinki kenan ko kuma misali matan da suke ɗinki a cikin gida za suna shigowa su siyi kayan ɗinki.
Ana zuwa ana siya har a waje ma, har daga wani garuruwa ƙauyuka haka. Sukan zo da suna siya nan ɗin.
Suna.
Amma yanzu ba na sayarwa.
Dangane da sana'o'in mata da kuma ayyukan da mata suke yi, akwai bambanci da wanda matan da suke nan garin suke yi da matan da suke cikin birni?
Gaskiya sana'o'i duk ɗaya ne. Duk sana'a ɗaya ce, da wanda zai yi a ƙauye da wanda zai yi a cikin birni duk iri ɗaya ne. Ba bambanci, ni dai ana wa ganin.
In aka ce lokacin da aka ce maigida ya rasu, akan fuskanci ƙalubale da dama. Musamman kamar yadda kika faɗa ƙalubalen da kike fuskanta, mata da dama ma na fuskanta ƙalubale irin makamancin haka. So ko za ki iya kawo mana irin ƙalubalen da sauran mata suke shiga musamman in suka samu kansu a irin yanayin da kika samu kanki na rasuwar maigidansu?
Eh to gaskiya to kowa ya sani dai ai mutum yana tare da maigidansa. Allah ya zo ya ɗauki shi yana tare da su da iyalinsa kuna zaune Allah ya masa rasuwa. Dole za ka fuskanci ƙalubale iri-iri. To daga baya dai sai dai kuma daga baya abu ya ɗan fara saituwa. Tunda dai shi ya zo amma dama ɗan uwana ne, yayana ne. Ya zo nan bai fi shekara ɗaya zuwa nan ba. Aka yi mana aure. Shi haifaffen Sudan ne.
Allah sarki. Kin taɓa zuwa Sudan?
Ana shirin zuwa dai Allah ya masa rasuwa.
Allah sarki.
Gaskiya. Amma iyayensa suna nan har kakarsa ma tana nan.
Suna nan. Hajiya, wane irin ci gaba aka samu kuma nasarorin da aka samu a rayuwa?
Gaskiya muna samun nasara sosai tun da kin ga bayanin da na miki na fara ɗinki daga zare da allura. Na zo na yi keke na kaina. Kin ga nan na samu nasara ta farko ko? Na zo ina nan har Allah ya sa aka ɗauke ni aiki, gwamnati ta ɗauke ni take biya na. Kin ga nasara ta daɗu ko? To yanzu ina da kekuna, kin ga ina da sirfani, ina da weaving, ina da keken ɗinki. Kin ga nasara ai ta yi gaba.
Kina sirfani?
Alhamdulillah ina sirfani ba ni nake ba, yaro ne.
Kin koyi sirfani ne ko
Yaron ne yake yi amma ba ni nake yi ba. Ni dai ina wannan ɗinkin ɗaiɗai.
Da na kan yi weaving ɗin. Da ƙarami ma muka siya, muka zo muka sai babba.
Na weaving kenan.
Eh, yana nan ma a nan ɗaki shi.
Ok, shi me yasa shi ya koyi sirfani banda ɗinki?
Yana sha'awa ne. Akwai abokansa da suke. Kullum yana shi a sai masa keken sirfani, a sai masa keken sirfani. To ina zan siya, ina zan siya dai. Ina waƙa har dai Allah dai ya nufe ni. Na siya na danƙa masa, yanzu yana hannu.
Kina da irin wacce kike gani a matsayin tauraruwar ki, wacce kike gani a matsayin abar koyi? Ko kuma macen da take burge ki, wace ce wannan?
Zainab ita ma ɗaliba ta ce. Kin ga wannan yanzu, dama ita lokacin da take zuwa take koyan ɗinki a gurina. Idan ta zo ba ma ta neman a kwatanta mata mai ɗan sauƙi sauƙi, mai wuya take nema.
Me yasa?
Kawai ita dai kuma yanzu ga shi nan tana cire kekunan nan da na lissafa miki tana da su ita ma.
Shi yasa take.
Za ta fi ni ma.
Allah sarki. Da ƙoƙarinta da kuma jajircewanta wajen mai da hankali shi yasa ke son ta.
Wallahi tallahi kamar da wasa ta zo ta same ni. Tana so za ta zo za ta rinƙa koyan ɗinki a gurina. Na ce to ba matsala. Kuma matar ƙanina ce. To kamar da wasa, wani lokacin ma daga ni sai ita za mu je Women Center saboda kekuna sun lalace. Daga ni sai ita ba fashi ita. Ita ma daga nan sai aka sayo keke daga garinsu aka aiko mata.
Allah sarki. Oh, in kekuna suka lalace sai ɗalibai su daina zuwa.
Tana yi, tana yi. Eh, to sai wani lokacin sai na ɗauka na bayar a gyaro.
Na'am.
Wasu sai su rinƙa ɗan zuwa da haka da haka dai. Sai zamana abin da ya gashi nan dai sai haƙuri sai a ba sa yi da zare da allura wannan sai ni.
Ba sa yi da zare da allura kamar yadda kika fara? Sun fi son sauƙi.
Wallahi. Ba sa yi da zare da allura.
Alhamdulillah. Eh, eh.
Amma kam ni da zare da allura na ai na karɓi.
In wasu suka zo koyan ɗinki ba kya a cikin tsarin koyar da ɗinki kina suna farawa da zare da allura ne ko kuma kawai sai dai su hau keke?
Da keken dai suke fara taku kafin su fara ɗinki.
Suke su fara ɗinki, na'am.
Eh.
Wane ta ya tsarin koyar da ɗinkin keke da keke in suka zo yankan suke fara ko kuma ɗinki kawai suke ko kuma ya tsarin yake?
A'a. Sai sun fara taku. Idan suka fara taku, kin ga taku shine mai wuya. Suna taku, suna taku idan suka yi taku suka ƙware haka za su taka shi ba zare a jiki.
Kawai su cigaba da takawa. Wani sai ya ce to dabara.
Eh, suna taka, suna taka to kuma daga baya kin ga idan kana taka zai yi gaba, zai yi baya, zai yi gaba idan kana koyo. To idan mutum har ya zama ya koma normal sai kuma a sa masa zare. A gwada masa sa zare.
Na'am.
Idan aka gwada masa sa zare idan ya ƙare kuma sai ya fara ɗinkin da shi. Za a ba shi haka ƙyalle ya rinƙa yin dogon ɗinki haka.
Eh. Kawai ya dinga takawa.
Eh. To daga nan kuma idan ya ƙware da wannan kuma sai ya sauka a fara koya masa yanka. Idan aka koya masa yanka, ana nan ana ci gaba kuma sai ya koyi haɗa riga
Sai a fara bashi koyon kenan.
ko wando. Mm.
Suna haɗawa. Lallai. Wani sai ya ɗauka kamar takun keke ya fi sauƙi tunda kawai hau kai kawai cigaba da takawa.
Eh, da za ki zo ki taka da kin ba ki iya wurza shi ba.
Alhamdulillah. Ya, a Hajiya kike samun basirar ƙirƙiro, in ce ƙirƙiro style ko kuma dabarun yanka ko kuma irin ɗinkunan da kike yankawa?
Eh to alhamdulillah. Ni dai da farko kin ga na ce dai ba wanda na taɓa zuwa gabansa na ce koya min ɗinki. Kawai idan dai ka kawo min atamfa, to idan na kalle ta da kaina zan ƙirƙiro irin ɗinkin da zai mata kyau.
Na'am. Kawai atamfa kike dubawa kiga kyan atamfa sai kiga.
Kawai idan na duba atamfa to zan fitar mata da ɗinkin da zai yi daidai da ita. Idan na duba atamfa. Kuma wani zai kawo, zai ga ɗinkin nan ya yi masa kyau, idan ya kawo nasa sai ya ce ai masa irinsa. To idan ba zai kyau ba wallahi na riga na san ba zai kyau a jikin atamfa nan ba ko da an yi. Sai ga ba za ma ka sa kuɗi da yawa ba. Kuma ga shi abin da ka kashe a nan shi ka kashe a nan. Saboda ɗinkin ba zai fita yayi kyau ba a jikin wannan.
A irin wannan kikan ba su shawarar su canza ne ko kuma haka kike ɗinka musu ko kuma ke kike?
Ai wani idan ya ce hakan yake so, hakan yake so.
To haka yake so.
Ba canji. In dai ya gani zai ce shi ɗin yake so.
Alhamdulillah.
Amma wasu suna ba ka zaɓi su ce kai musu kawai mai kyau dai. To kuma idan aka ce kai mai kyau kai kuma da kanka za ka zauna. To wannan tunanin fa har ya fi yankan wahala. Ya fi ɗinkin wahala.
Tunanin ya za ka tsara.
Ya za ka yi, wanne irin za ka ƙirƙiro, wanne za ka tsara musu, ya za ka yi, ya za ka yi, to wannan ya fi wahala. Dan idan ka zauna ka sa zanin yadin a gabanka, ba kamar ɗinkin maza ba ne da yake kusan duk iri ɗaya.
Eh.
Ɗinkin mata design ne iri-iri. To haka za ka zauna kawai sai kuma ƙwaƙwalwarka ta baka irin tsarin da za ka yanka yayi kyau sai ka yanka. Wani lokacin kuma in ka fita haka ka ga ɗinki kana ganinsa dama sai ka ɗauke shi. Kana zuwa idan da ɗinki gurinka sai ka yanka ka ɗinka shi.
Alhamdulillah. To a irin wannan wani lokacin ƙila ko ba kya ɗinki, tunanin style ya zo miki ko kuma basira ya zo miki. Wani lokacin ya kike yi da wannan, kina riƙewa ne ko kuma kina zana a takarda ko kuma ya kike yi idan kar ki manta?
Eh to, wani lokacin idan ba ɗinki a guri, gaskiya wani lokacin ina mantawa da shi. Idan na ɗauko shi ba zanin, to wani lokacin sai in manta da shi ma. In ya ɗau tsawon lokaci, amma in bai ɗau lokaci da yawa ba, zan ɗinka shi. Idan dai na gan shi, to in sha Allahu zan ɗinka shi.
A wane lokaci kika fi samun fasahar ɗinki ko kuma fasahar tsara ɗinki da kike yi, kamar a wane yanayi?
To wato idan yauwa kamar misali yanzu idan aka ce azumi ya doso, to a wannan za ka yi ta tunane-tunanen wanne irin ɗinki za ka fito ka yi a wannan shekara.
A wane yanayi? Eh.
A wannan lokacin ne kake ta tsatstsaro irin abubuwan da za ka yi. Kin san a wannan lokacin an fi yin ɗinke-ɗinke. Shine dalili.
Eh. Hajiya, wane shawara za ki ba wa mata?
Eh to, ni dai ina ba su shawara akan gaskiya a rage zaman banza. Mutum ya tashi ya koyi sana'a ko wanne ne, in dai ta halal ne. Ɗinkin nan dai gaskiya mata musamman wannan ɗinki na sana'a ce ta mata ma waɗanda ba su da abin yi. Dan gaskiya ba laifi, Alhamdulillah, ɗinki ba abin da bai mun ba ne a rayuwata. Don haka ina bai mata shawara su rage zaman banza, su tashi su nemi na kansu. Kar ka ɗora wa maigida komai shi zai maka, komai shi zai maka. Idan kana yin sana'arka kai ma kana rage wani abubuwan.
Alhamdulillah. Mun gode sosai, Malama Umma.
Ni ma na gode.
Amin. Allah ƙara basira kuma Allah sa a fi haka.
Amin, amin.
Allah ƙara albarka kuma yaran kuma Allah ya raya su.
Na gode.
Allah sa su yi albarka.
Amin, na gode.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Amin, na gode. Na gode.